Ka ji zafin wannan allurar da na tsikara ma?
A baya ci.
Baka ji ba? Yanzu fa? Sannu. Ina so ku mu je ofis ɗina. Akwai wata magana mai muhimmanci da nake so mu yi da ku. Amma ya sha magungunansa kafin ya baccin ko?
Na wuni? Na gajiya. Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Dr. Azima, na ji daɗin ganin ki. Ina so da Allah ki ƙara yin cikin ɗin wannan mara lafiya sosai. Sai ki min filing ɗin report, ki kai min ofis ɗina akan da abin da kika gani ko? Ko kuma ku mu je sai mu tattauna. A taƙaice, a duk abin da muka samu game da binciken da muka yi akan abin da yake damun Abdulmajid, kuma kowace cuta takan zama ƙaddara ce da Allah ke ɗora wa bawansa. A taƙaice, a bayanan da muka samu game da abin da yake damun Abdulmajid, duk bayanai sun bayyana a fili, kuma cuta takan zama ƙaddara da Allah yake ɗora wa bawansa. Abdulmajid ya samu cutar mutuwar jiki. Kuma wannan cuta ta faru ne a sakamakon haɗarin da ya samu da shi na faɗowa daga dogon bene. Warkewarsa akan wannan cuta za a iya cewa kashi 20 ne cikin 100, ma'ana zai wahala ya samu warkewa. Ko da yake Allah shi ya cuta shi ya magani. Amma zan iya ba ku shawara, idan da hali za a iya fita da shi waje domin ya samu ƙwararru su duba shi, wala Allah a samu dacewa, Allah ya ba shi lafiya.
Likita, mun gode, kuma babu wani abu da za mu iya yi illa shawarar da ka bamu. Saboda wannan cutar ta mai gidanmu ta zama iyaka ga samun walwalarmu da mu da iyalanmu, sannan kuma ta kange mu da hangen cikan burinmu. Saboda wannan mutumin da kake ji da gani, wallahi tallahi a dakta shine cinmu shine shanmu, a ƙarƙashinsa muke.
Haba Uzairu, wannan wace irin magana kake ne? Ya za ka yanke kanka tsammanin arziki? Shikenan idan ya mutu ka gama yawo? Ya za ka dinga miƙa lamuranka ga wani Allah bayan ka san cewa shi ne mai bayarwa? Kamata ya yi mu yi addu'a kuma mu bi duk hanyoyin da za mu yi ya samu waraka yanzu.
Gaskiya kam, akwai magunguna da za mu ƙara ɗora shi a kai. Wala Allah a samu ya warke. Kuma ba za mu sallame shi ba yanzu. Za mu ƙara masa kwanaki a asibitin nan saboda ya samu kulawa ta musamman. Saboda mai larura irin tasa ya fi kowane mara lafiya buƙatar kulawa. Wannan shine nake so ku kiyaye, ko da Allah ya sa mun sallame shi an koma gida. Allah ya ba shi lafiya.
Uzairu! Haka.
Ba Uzairu. Uzairu, ka yi haƙuri. Ka zo mu tafi. Cuta ba mutuwa ba ce. Wannan baya nufin ka shiga cikin damuwa haka. Ka miƙa komai ga Allah. Haka salihan bayi suke yi. Ka yi masa fatan Allah ya sa ya wanke masa zunubansa kamar yadda yake wanke na muminai ta hanyar rashin lafiya.
Kai, ɗan adam ba bakin komai yake ba. Ka duba ban Allah nan yadda ya zama. Eh, Abdulmajid kowa ya san shi a ƙasar nan. Ba wanda bai san shi ba har ƙasashen ƙetare. Amma lokaci guda lura ta zo ta jingine duk wasu burkansa. Babu abin da ke ɗaga mu hankali irin abokanan adawarsa. Ta yaya za su yi murnar wannan faɗawa cikin mawuyacin halin da ya yi?
Duk wani takaici da za ka yi ba zai goge ƙaddarar ta same shi ba. Ka duba ka nemo wace gudumawa za ka ba shi maimakon damuwar da kake yi.
Haka ne. Amma gaskiya Abdulmajid yana cikin mawuyacin hali. A ce mutum ko ɗan yatsansa ba zai iya ɗagawa ba. Haba.
Na san kai ne mafi kusa da shi, dole abin ya dame ka. Ka duba alkhairin da ya tunkaro shi ta hanyata. Wata harka ce na ƙullata ta miliyoyin kuɗi da wani kamfanin layin waya. Hannu kawai zai sa a fidda kuɗin. Wannan tsautsayin ya same shi. Amma tilas ya sa na dangana. Allah ya min sauyi da wani abin da ya fi wannan. Shi kuma ina fatan Allah ya ba shi lafiya.
Ka duba ba. Ka duba ga yadda Abdulmajid ya koma. A ce mutum ko ɗan yatsansa ba zai iya ɗagawa ba. Haba.
Ka yi haƙuri. Mu je kawai, ka yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya. Amma zo duba Abdulmajid ne da
Ok. To gaskiya akwai ɗan matsala saboda akwai wasu mutanen a ciki, kuma idan likita yana ciki ba a fiye son a shiga ba. Amma abin da nake so da ku shine ku yi haƙuri, gobe idan kuka dawo sai ku duba shi.
To ai mu fans ɗinsa ne shi sa.
Eh, na sani. Amma yanzu ba za ku samu halin shiga ba saboda akwai mutane a ciki.
Yanzu ba zai yi ko na minti ɗaya ne mu gan shi ba? Wallahi daga nesa muke.
A'a, ku dai haƙuri. Gobe insha Allah ina nan, idan kuka zo zan shiga duk za ku gan shi.
To shikenan, ba matsala.
Yawa.
Babu komai.
To sai an jima.
Mun gode ta.
Na gode. Yawa.
Ta.
Sai an jima. Yawa.
Amin wa alaikum salam.
Sannu, ya jiki?
Alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Yau kwana 3 kenan da aka gama tattara bayanan akan irin lalurar da ta same ka. Wanda na tabbatar ba a maka bayanin lalurar da take damun ka ba. Ya zama dole ka san lalurar da take damun ka. Domin na lura da yanayinka. Alamu sun nuna kai mutum ne mai yadda da ƙaddarar da ta same shi. Wannan ne dalilin da ya sa baka firgice ko ka sa damuwa a zuciyarka ba.
To ya za a yi? Duk abin da Allah ya jarrabi mumini da shi, sai ya rungume shi da ƙarfin imanin shi.
A sakamakon haɗarin da ka samu, ya yi sanadiyar kamuwarka da mutuwar gangan jiki. Sai dai akwai wasu shawarwari da nake so in baka, wanda in dai har za ka yi amfani da su, to ina tabbatar maka za su iya zama silar samun warakar lalurar da take tare da kai. Na farko, ka ɗauka kai rayayye ne kuma mutum ne mai fatar cika burinsa. Na biyu kuma, ya kamata ka ɗauka cewa babu abin da zai gagare ka a duniya matuƙar kana raye. Sa'an nan ka ƙudiri aniyar fita waje neman lafiyar jikinka. Na ƙarshe kuma, ka dinga samun abin da zai dinga saka fara'a ko kuma ya dinga saka dariya.
Na gode da shawarar da kika bani. Kuma zan yi amfani da wasu daga cikin shawarwarin da kika bani yayin da zan jefar da ɗaya daga ciki. A zahirin gaskiya, babu wata ƙasa da zan fita domin neman lafiya. Zan rayu cikin bautar Allah. Na tabbata in har zan warke, to Allah ne kaɗai ya san silar yadda za a yi warke. Ni dai zan yi ƙoƙarin ga cewa na rayu haka cikin kyakkyawan yanayi.
To, Ubangiji Allah ya baka ikon yin su.
Amin.
Menene abubuwan da nake buƙata za su taimaki zamana cikin wannan larurar?
A gaskiya suna da wahala. Ba duka ne kuɗi ke yin su ba, duk da kasancewar ka mai kuɗi.
Duba ku ga. Duk wahalar da muka yi mun yi a banza. Duba ka gani. Asara tana so ta tunkaro mu kirikiri. Yanzu wannan abin in muka zo muka rasa ci diya za mu yi.
Ni fa ban gane abin da kuke nufi ba har yanzu. Abin da nake so na sani kawai shine batun maganan contract ɗin da Majid ya samu. Nake son na san yiwuwar haka. Domin ta wannan hanya ne kowa zai samu abubuwa da dama. Domin shi kansa Majid ɗin da kuɗin contract ɗin za a kai sa duk ƙasan da za a kai sa don neman lafiyarsa.
Mu ma fa akan maganar muke ta wannan faɗi tashin. To amma mun kasa gane ko me ke faruwa. Abin da nake so kai shine ka mana bayani yadda za mu fuskanta, don ni kaina ban gane me yake faruwa.
Da farko dai ina fatan Allah ya ba Majid lafiya. Domin kasancewarsa ta mashahurin mawaƙi kuma na zamani. Ta haka ne kamfanin Silverphone yake buƙatar ya yi mu'amala da shi ta har hulɗar jakadanci, ta yadda zai dinga yi masa tallace-tallace na abubuwansu. Kuma ka san ta haka ne jarumai da mawaƙa suke yin kuɗi ta cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka kamfanin ya buƙace shi ne domin ya dinga tallata wani abinsa ko ƙananan wayoyin da yake da shi, da shi da sauran waɗanda aka ɗauka za su dinga sa hotunansu akan wannan abu. Saboda haka Majid ya sa musu hannu akan kwantarak ɗinsu akan kuɗi naira miliyan 25, kuma sauran sati 3 kacal su ba shi kuɗinsa. Wannan larura ta same shi.
Haka ne, saboda jiya na duba email ɗin shi Majid ɗin, na ga kamfanin yana yi masa fatan alkhairi. Sannan kuma sun buƙaci da ya je Lagos nan da kwana 3, sai dai kwata-kwata ba san menene ke faruwa da shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi?
Malam Abdulmajid, za ka koma gida. Amma za ka ci gaba da shan magungunan da muka ɗora ka kai. Amma mafi mahimmanci shine ka samu kulawa fiye da wadda kake samu a nan. Domin aikin wannan magunguna da muka ɗora ka a kai ya dogara ne da irin kulawar da za ka samu. Ka fahimta?
Wato kana buƙatar masu aiki wanda ba su da wani aiki sai aikinka kaɗai. Akwai ayyuka da yawa da ba za ka iya yi ba, kuma saɓanin haka za ka iya rasa darajanka matsayinka na ɗan adam.
Kin ga alamun zan rasa kulawa ne har in rasa 'yanci na na ɗan adam? Ai wannan baya daga cikin abubuwan da su yi min barazana saboda ina da wadata.
Haka ne. Amma wadata ba za ta iya baka cikakkiyar kulawar da ake buƙata ba, in har ba ƙaunarka da soyayyarka a zuciyar wanda yake kula da kai. Shi yasa na ce maka na so a ce kana da aure. Ka fahimta?
Haka ne. Allah zai bani mai suna.
Allah ma ya baka. A shirye nake da na dinga samun lokaci na musamman da zan dinga zuwa gida ina duba ka. In dai asibitin nan sun bani dama.
Na gode. Ina buƙatar a juya ni sannan kuma ina so in sha.
Ok. A samu ruwa, maza ki je wa ofis ɗin da ki ɗauko da abin nan. Sai ki kawo ko?
The main reason why we are here is to seal up the contract between Majid and Silver Phone Nigeria Limited. Akan abubuwan da ke faruwa, time is going, lokaci na tafiya, duk a takure muke.
Wannan ambassadorial ship da muke so mu bayar ya kamata mu yi shi a 5 days. Yanzu sunan mana 3 days. Kuma duk company mu sun takura mana mu tabbata cewa wai mun gama wannan abin. Menene ke faruwa ne? Ka fahimtar da mu.
Okay. Thanks for your concern. Mutuwar ɓarin jiki ce ta yadda ya samu haɗari ya same shi. Amma muna sa ran warkewarsa. Abin da ya sa kuka ji mu shiru kenan. Amma abin da nake buƙata, wannan ba wani abin damuwa ba ne. Ina buƙatar ku ba da cek ɗin kuɗin kwangilar tasa. Ta haka ne za mu iya samun damar ci gaba da neman lafiyarsa.
That is not possible. Yin hakan ba zai yiwu ba. Domin kamfaninmu zai iya samun kansa a haɗarin yin asarar kuɗaɗe masu yawa. Wannan rashin lafiyar nasa babu tabbacin zai tashi ko ba zai tashi ba. Besides, this Abdulmajid in question was not seeing him. Ba mu gansa ba, bare mu san halin da yake ciki, bare kuma mu san daga inda za a ɗora.
Fact. Is it possible mu gan shi? Za mu iya ganin shi? Is it possible?
Okay. Ba matsala.
Beautiful. And your deal. Let's go.
Yallaɓai, dama so nake na same ka cikin natsuwa ta yadda zan gabatar maka da buƙatata.
Ina sauraron ki, Azima. Faɗi buƙatar ki.
Ina so ka bani wani lokaci daga cikin na aikina. Ina son aikata aikin alkhairi da shi.
Shin aikin da kike yi dama ba na alkhairi ba ne, sai yanzu kike so ki yi aikin alkhairi?
A'a, na alkhairi ne. Kawai dai ina so in yi ƙari ne akan wanda nake yi. Kuma kai ma na san za ka so ne wannan taimakon.
Haka ne. Wani irin aiki ne? Kuma wa kike so ki yi wa shi?
Abdulmajid wanda aka sallama daga asibitin nan, nake so inda hali na dinga zuwa gida ina duba shi. Saboda tsaban tausayinsa da nake ji. Kuma ba wai don ya biya ni ba.
Tausayi? Aikin alkhairi? Azima, kin san fa ana yin aikin alkhairi ne don lada. Kuma aiki baya karɓuwa sai mai tsarki. Matuƙar za ki danne haƙƙin wani don ki faranta wani, to babu lada. Babu lada kuma a wannan abin da kika yi niyya. Hukumar asibitin nan ba ta taɓa amincewa da wannan buƙatar ta.
Yallaɓai, ba ina so na yi amfani da lokutan aikina ba. Ina so na yi amfani da lokutan da ba na aiki ba. Kuma na san asibitin nan tana da hakki a kaina. Kuma kai kaɗai ya dace na nemi wannan alfarmar a wurinka, domin na san za ka samu lada.
A'a, ni ba na son wannan lada. Duk ayyukan alkhairi ga su nan da yawa, rasa wanda zan ɗauka sai wanda ba ni da garantin karɓuwarsa.
To shi kenan, ina neman alfarmar nan a wurinka.
Azima.
Na'am.
Ban yarda ba. Ba wai ma ban yarda ba. Azima, kin ɗauko hanyar da za ki rasa aikin naki ma baki ɗaya.
Yeah. Good afternoon, my brother.
Kai, hannun nasa baya motsi.
Sanufa. We are from Silverphone. Ba mu san ciwon kai akai aka ba. Mun ji shiru ne muka ci bari mu zo game da ambassadorial ship muka so mu baka a kamfaninmu. Muka ci bari mu zo mu yi silin ɗin shi, amma mun zo mun ganka in a critical situation. Amma I'm not alone, ina tare da abokin aikina Ben Okafo.
Sorry, we sympathize with you.
And we wish you quick recovery. Allah ya baka lafiya. Gashi rashin lafiyar taka ta ba mu tsoro. Har muna tunanin gaskiya kwangilar da muka so a haɗa tsakaninka da kamfaninmu na talla da za ka yi mana, gaskiya za mu janye shi. Ba zai yiwu ba.
To ai duk abin da Allah ya kaddara wa ɗan adam ba wani wanda ya sai canja. Kuma a halin da nake ciki har yanzu ban fidda rai da burukan da nake da su na rayuwa ba. Har yanzu na ganin cewa zan miƙe kuma wata ran zan yi wa kamfanin ku aiki.
Na, I can't believe this. Yaushe har za ka iya warkewa a cikin kwana 4n da kamfani suka ba mu mu fitar musu da ambassador? Bros, ya wetin this guy dey tell me o.
Is patent gaskiya.
Akwai jarumai da yawa na sani mawaka wanda suke tashi sosai a arewan nan. Ina suke ne? Za mu canja shi dole.
Luke Okafo, Abdulmajid ya sadaukar da komai nasa ga kamfaninku. Ai ya kamata ku ɗan jinkirta masa har ya warke.
Look, Labaran, what is it that they call you? Forget about this contract. Wannan harka a haƙura da ita. Gaskiya. Ka kalle ni da kyau. Bar maganan shekaru. I have so much of experience akan wannan field ɗin. Ba yau muka fara wannan harkan. Babu abin da ba mu gani ba, babu abin da ba mu ji ba. Ha! Ba fa fim ake magana ba. Aiki ne wanda dole sai yana da cikakken lafiya zai iya yi.
Labaran, kar ka ɗaga hankalinka akan abin da Allah bai kaddara zai zama nan ba. Ka sassauta wa kanka. Allah ya san da mu. Ka dube ni a halin da nake ciki. Amma hakan bai sa na firgici ko na shiga wani yanayi ba. Wannan ma ai sai mu gode wa Allah. Mahalicci na ya fi ni sanin dalilin da ya sa na tsinci kaina a wannan halin.
Kai bros, we have to get out of here dan Allah. Shi bros more da go. Mu za mu wuce daji.
To, get well soon, okay? Let's shall we?
There's no how I can help you, da Allah.
Ya lafiya da ka fito haka? Me ya faru?
Ka shiga ka ci. Ina mamakin yadda duniya take juyawa. Ta yadda mutane ba sa ɗaukar mutane da daraja in dai har ba morarsu za su yi ba. Sannan ba sa komai don Allah.
To ni Labaran sai magana kake ce amma na kasa gano abin da kake nufi. Me ya faru ne ka gaya min?
A taƙaice dai ina so in gaya maka. Kamfanin Silverphone ya janye aikin da zai da Majid.
Eh?
Ya wuce wai. Ka shiga ka ji.
Yawwa anti, na ga yamma ta yi, ga aikin gidan nan yana so ya mana yawa, kuma ya kamata a canja mai kaya ko?
Ok, to shikenan, ɗauko bokitin da mofan ki haura sama sai ki ɗauko kayan ko?
Sannu yallaɓai.
Sannu.
Ya jikin?
Da sauƙi, Uzairu.
Yallaɓai, wai da gaske Silverphone sun janye maganar kwantarak ɗinku tsakaninka da su?
Da gaske ne. Sannan bayan ga haka, na ga alamun abubuwa mara daɗi da dama za su riƙa faruwa da ni da waɗanda suka kasance tare da ni. A yanzu ne mutum zai gane mai ƙaunar shi tsakani da Allah.
Na tabbata za ka same ni a sahun farko a cikin masu ƙaunarka. Kuma ina yi maka so ne na musamman. Ina son ka ne tamkar ɗan uwa inda yake son ɗan uwansa. Ni insha Allah ba za ka same ni a cikin masu yi maka butulci ba.
Uzairu, furtawa da baki kawai ba shi zai tabbatar da haka ba. Yanayin yadda za mu riƙa mu'amala daga nan zuwa gaba shi zai tabbatar da haka. Sannan kasancewa tamkar ɗan uwan jini ba shi zai taimaki larurar da nake ciki ba. Haƙuri da juriya da kuma sadaukarwa yadda ba zan ga alamun canjin fuska a tare da kai ba, su nake buƙata.
Ina jin ki. A'a, kin fa san kowa da lokacinsa. An ce lokacin mutuwar wani to shine lokacin tashin wani. Yanzu dai lokaci na ne. Dan babu wanda jama'a suke rububan so irina. Saboda haka yanzu ne nake da damar da zan yi abin da na ga dama. A, yau kari da kuɗinsa ba sai sha hidima ba? To babu laifi, za mu sake waya da ke. Alo, ina jin ka. Ya kuke da mutanen nan? Kaga, ka gaya musu matuƙar ba za su ba da naira 150,000 ba. To je su nemi wani ƙaramin mawaƙi musu waƙa. Ni ba zan iya ba. A lokaci na ne. Matsuwar ba za su yarda da haka ba, to a bar harkar. In aka wuce wannan lokacin za su kama aikin ne? Kaga, kada ka ƙara kiran wayata. Matuƙar ba su yarda da haka ba, a bar harkar nan kawai. Ba fa dole ne sai an yi ta ba fa. Yawwa. A bar ta kawai. Ko kuma me yake tafe da ku?
Barka da Ya aiki.
Lafiya. Madalla.
A daman Hajiya Halima ce ta ce idan muka zo sai mu shigo direct mu same ka.
To ya aka kuka tsallake manaja na kuka shiga ofis ɗina kai tsaye? Ba a gaya muku cewa da shi ake ciniki ba?
Eh to ai ranka ya daɗe, haƙuri za a yi. Daman Hajiya Halima ce ta ce idan muka zo da akwai alaƙa kana ɗan yi mata aiki, mu shigo direct mu same ka.
To gaskiya ba min haka. Kada kuma a ƙara. Ina list ɗin na ku yi? Da alama ba ku taɓa yin harka da ni ba ko da wancan Majid ɗin kuke ko?
Eh, ƙwarai kuwa, yana yi mana waƙoƙin biki sosai ma.
Kuma wai duk waɗannan sunayen duk sai an saka su a cikin waƙa ɗaya?
Eh, dama da yake ni ne angon. To kuma dangin nawa ne suna da yawa. Wannan ma takaitawa aka yi. Wasu ma ba su samu shiga ba.
To sai ka ce za a waƙe mutan gari gaba ɗaya? Shikenan. Idan kun shirya za ku ba da naira 200,000, za a yi muku waƙa, za kuma ta yi daɗi. Idan ba ku shirya ba, ga hanya.
A ina ga Bala Tashiya, abin da za a yi sai ka ɗan duba a ɗan yi mana afuwa, a yi mana ragi, sai mu biya sai a yi.
Dakata da Allah, ni ba haka nake harkata ba. Ba zai yiwu ba. In kun shirya in muku harka a haka, in ba ku shirya ba ni ba zan iya ba. Ban yarda da wannan ba. Ku da kuka yi sa'a ma kuka samu shigowa har kuka ganni kuka yi magana da ku? A? Wannan irin zancen banza ne. A, ina ba haka nake ba. Da Allah ga takardun ka.
Ba komai, mu je, lokacin sa wani lokacin ba zai yi ba.
A? To, kaga za ku ƙwace ɗaukakar da Allah ya bani ne? Kai zan ƙwace ta ne? Ni ne Bala. Bala tashiya bala. Kai, bari.
Allah sannu. Ya jikin?
Da sauƙi.
Allah ya sauke.
Ɗauki wayan nan tawa ka sake kiran Alhaji Ado. Mu ga ko zai ɗauki wayan.
Yallaɓai ya ki ɗauka.
Ka buga ɗaya layin mana ka ji.
Wannan kuma a kashe take.
Hai. Ya mutumin nan zai min haka? Ka duba fa ka gani. Shi ne a kan gaba wajen mutanen da suka ƙaru da ni lokacin da nake kan sharafina na waƙa. Allah kaɗai ya san iya abin da ya samu da fayafayena na waƙa. Amma yanzu shi zai mun haka? Shi kenan, ka kira min Sanin Lagos.
Yawa, tana ringing.
Hello? Da sauƙi wallahi Alhaji. Amin. Alhaji, wani taimako nake nema wallahi. Wato na san cewa lokacin karɓar kuɗi na bai ba, amma kuma ban da kuɗi. Ina neman rancen 100,000 ne. Ka san lamarin jinya ba daɗi a ce baka da kuɗi a hannunka. Ka san me zai yi yanzu? Ka ɗauko checkbook ɗina. Sai in tura ka banki ka je ka karɓo ragowar 100,000 da ke cikin account.
Yallaɓai, ai ba haka muka yi ba. Mun yi ne akan za a tara kuɗin har su kai iya adadin da za a iya fitar da kai waje. Bai kamata a taɓa su ba.
Kar ka damu. In Allah da zan samu sauƙi. Idan na samu sauƙi kuma zan dawo kan ƙafata, za a samu abin da ya fi haka. Ba damu, ka je ka ɗauko su. Kuma ka ga wa'annan yaran mata suna ƙarƙashi na suna aiki. Kaga dole a biya su ko?
Haka ne. Sun yi ƙoƙari gaskiya don ba wanda suka mana ƙorafi, musamman ma ita Ummi sakatariya. Bari in ɗauko. Gashi.
Hakika yau na san cewa babban larura ta riske ni sakamakon ba zan iya rubutu ba. Ka duba wayata, ka kira Nura First Bank. In ya so sai mishi bayani, sai ka je karɓi kuɗin a wurinsa.
Amma shi ma yallaɓai Nuran ai ya kamata a ce ya san ko ni wane ne, tunda ba yau muka saba hulɗa da shi ba.
Ai ni na sani. Ina zaune za a zo a same ni. Don haka dole ne yanzu mu yi ciniki da ku na yanka farashin da na ga dama, saboda ai da an guje ni da harkar haka je aka kishiyata.
Kaga Cashiya, mutanen nan fa ni na takura mu zo wajen nan saboda ba na son harkar nan ta bar arewa. Kuma cancantar ka ce ta sa har suka ce mu zo nan gun, kawai dai ka faɗi yadda za a yi.
A'a, Labaran, kana nufin da can ban cancanci a kamun wannan harkar ba? Ok, kwa iya zuwa gurin Majid ɗin mana wanda ta karewa. Na fa lura harkar nan ta kuma ba Allah cikinta. Ɗaukakar mutum kawai kuke bi ku ci abincinku. To saboda haka dole ne in yanka farashi yanda na ga dama in ga son gani za ku kwana da yunwa.
Ba haka ba ne, ka faɗi duk yadda za ka yi, amma ka yi haƙuri, kar ka je ka sa harkar nan gabaki ɗaya ta rushe ko ka ja mana manaƙisa a ciki da mu har kai duk marasa.
Look, young man, we are here for your satisfaction. So ka faɗa mana na kake so.
Okay. Sai gida, mota. Za a bani naira miliyan 10.
It's okay. It's okay. Za mu baka.
Miliyan 10?
Za mu baka.
To, sai in baku lambar account ɗina kenan kawai ko?
No, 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 Mr. Chashia. You see, we don't do things that way.
There are some procedures we need to follow before we get to the money talk.
Labaran, ban fa gane abin da yake cewa ba, ka iya fasara mun?
Cewa ba haka ake yi ba. Kafin a yi hakan akwai wasu hanyoyi da ake bi wanda sai an bi wa'annan hanyoyin tukunna sannan kuɗin ya zo hannunka.
Okay.
Amma idan an gama bin hanyoyin, kuɗin za su zo hannunka.
A to ai kai ka san hanyoyin.
Eh.
An ka sani, ka je ku daidaita da su mana. Ni dai in dai zan ji miliyan 10 ta shigo, ai ba matsala. Amma kar a ƙare min turanci don ba gane zan ba.
Kaka da just
To ba damuwa. To na gode fa.
Thank you very much.
To ni ma na gode. Sai na ji ka.
Eh, za ka ci.
Zan ji alert kenan ko? Okay, zan ji alert ne. Ba
You know what? It's like the guy doesn't understand English.
Yes. He know the English.
Oh, at all, right?
Yeah.
But you need to be very, very careful. Ka tabbas da cewa ka biya shi aikinsa duka.
A ba matsala insha Allah.
Kar a samu problem. Kar a samu problem.
Ba matsala insha Allah.
Beautiful.
Thank you.
Sannu.
Ummi, yau gwara da kika zo. Ki ɗan daure, ki so samu tsakiyar kaina, daga nan sai ki bani abinci.
Ranka ya daɗe. Ina so ka sanar da ni duk abubuwan da kake buƙata na yau don na tanadar maka da su.
Banda ke da abinki, bukatu ai ba su ƙirguwa. Suna zuwa ne a kowane lokaci. Saboda haka ni ba zan iya ƙayyade abubuwan da zan buƙata nan gaba ba.
To ai kuwa ya zama dole na tanadar maka abubuwan da aka saba yi yau da kullum. Domin kuwa ba na so na tafi na barka cikin buƙatun da za su hana ni sukuni. Kuma ba na so na tafi na bar zuciyarka da tabon ɓacin rai wadda zai goge ladan ayyukan da na yi maka tsawon lokaci a baya. Ka yi haƙuri, zan koma garinmu. Aikin da ka ɗauko ni na yi ma, ba shi nake yi ma ba. Ka ɗauko ni ne a matsayin sakatariya. Daga baya, tausayinka ya maida ni 'yar aikin gidanka.
Ummi, kar ki tafi ki bani. Ko da za ki bani da sauran lokaci. Ki haƙura ki zauna. Ni kuma na miki alƙawarin zan tanada miki albashi mai tsoka yadda za ki zauna ba tare da damuwa ba.
A'a, wannan ita ce hanya mafi girma da za su saka ni damuwa. Domin na san ne za ka ƙure aljihunka don ganin cewa ka biya ni albashina. Ka yi haƙuri, tafiyata zai rage maka nauyin ciyarwata da kake yi a gidanka. Zan tafi.
Ummi, ki haƙuri kar ki tafi. Na daɗe da saki a cikin jerin waɗanda na ɗauka a matsayin 'yan uwana. Idan za ki rabu da ni, ki bari waraka ta samu. Sai ki rabu da ni, ki koma cikin 'yan uwanki cikin arziki ba cikin talauci ba. Kin ji?
A'a, na ɗauki talauci a matsayin ƙaddara, kamar yadda nake so ka ɗauki tafiyata a matsayin ƙaddara.
Iyayena kuwa na san hanyar da zan bi na gamsar da su har su yarda da manufata. Na tafi.
Tafiya zan yi, ba zan iya zama ba a gidan nan tana cikin wannan halin ni kaɗai. Wallahi ba zan iya zama ba, na shiga uku na. Tafiya zan yi, na shiga uku babata.
Ruwa. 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 A taimake ni, a bani ruwa. Ruwa. Ruwa! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ruwa. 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 Ruwa.
Abdulmajid, ta yaya aka yi haka? Ta yaya aka yi na zo na same ka a yashi kamar wani maragata? Ina ma'aikatan gidan? Ina yaranka? A gaskiya na yi mamakin yadda ka kasa sawarwa kanka kulawar da kake buƙata.
Azima, ba kowane lokaci kuɗi suke iya biyan buƙatu ba. Kamar yadda kake buƙatu ba, su ma suna buƙatar ka tsare su daga salwanta ko kuma faɗawa hannun da zai musu mummunan kisa.
Ban fahimce ka ba.
Ina nufin, na daɗe da gane cewa kuɗi da wadata ba su ba ne hanyar tsira a duniya da lahira. Domin nawa kuɗin ba su hana ni faɗawa masifa ba. Hasali ma, su suka yi sanadiyar faɗawa ta cikin wannan halin da nake. Kuɗi suna sawa idan ka yi toshi ka kasa gane masu son ka tsakani da Allah. Yanzu da suka rabu da ni, na gane cewa duk mutanen da suke tare da ni ba saboda Allah suke tare da ni ba.
Ta yaya?
Ɗaukaka a bar nema a bar gudu. Ɗaukaka mai tara masoya da maƙiya. Ɗaukaka mai saka girman kai, abin da in baka rabu da shi ba, ba za ka shiga aljanna ba. Ya Allah, ka bar ni haka idan shi ne mafi alkhairi a tare da ni. La'alla na rabu da sharri na ƙyale-ƙyale da kuma yaudara na duniya. Ya Allah, ka bar ni da bin umarninka da sunan manzanka sallallahu alaihi wasallam. Sun ishe ni katanga da za ta katange ni daga komawa duniyar mahasada.
Allah zai ansa addu'arka kuma zai baka lafiya. Na yi alkawarin kula da kai 100%.
Sannu mai gida.
Yau sannu. Abu mai gadi.
Dama kai ne mai gadin gida? Kana ina na shigo? Kana ina aka tafi aka bar shi cikin mawuyacin hali? Haka ake gadin?
Ni iyakaci na aikin gadin ƙofar gida shekaru da dama. Wannan shine karo na uku a shigowa ta cikin gidan nan. Dalilin da yasa ko baki ganni ba, na tafi cin abinci makota. Sabon da na yi kaɗai da zama a cikin gidan nan shi yasa nake zaune a ciki. Wata na 6 rabon da na ƙirga albashi. A yi haƙuri.
Me yake tafa da kai?
Dama ma'aikatan yankan wutar lantarki ne suka zo za su yanke saboda watanni da yawa da aka yi ba a biya ba.
Ka ce musu su yanke.
A'a, ka ce musu ina zuwa.
Barka da lafiya.
Kai, me kaka cikin ofis ɗin?
Yallaɓai, neman taimako na zai yi ba don halina ba.
Taimako? Taimako kamar yaya? Ai idan neman taimako kake yi, sai ka je gurin mai gidanka mana, mai kuɗi. Ka je gurin Majid. Ba shi kuka ce jama'a suke yayi ba? Eh?
Yallaɓai, ai da kenan aiki.
Yanzu ba.
Ai ba komai yanzu yallaɓai. Ba wani abu yanzu ba.
Sai wa?
Sai bala tashi ai.
Eh?
Sai bala tashiya. Sai bala tashiya yallaɓai.
Idan har kana son zama da ni, to sai dai ka yadda ka zama karan farauta ta riƙa cilla maka nama, ka riƙa nemo min labarin halin bakar wahalar da Majid ke ciki. Ka yadda da wannan?
Eh?
Eh?
Kaina.
Akwai wani dalili ya kamata ki gaya min.
To na samu wanda ya fi shi.
Na yi miki murna. A ina ne?
A wani guri.
Kina da aure?
Ba ni da aure. Me yasa ɗazun ka tambaye ni ina da aure?
Saboda ina so in san da wa nake zaune. Domin addini bai ba mu damar mu zauna ba ni da ke.
Sai dai ina yi la'akari da yadda na kasance, sai riƙa kore tunanin faruwar wani abu tsakanina da ke.
Allah sarki, ai shi Ubangiji yana amfani da abin da ke cikin zukatanmu ne. Sau da yawa nakan yi tunanin ina danginka. Shin ka taɓa yin aure ne? Sai dai bani da wanda zai bani amsar wannan tambayar tawa sai kai da kanka.
Ba ni da kowa kamar yadda ba ni da aure. Amma na tabbatar idan na baki kaɗan daga cikin gajeren labarina, za ki fahimci me nake nufi.
Ina sauraron ka.
Wato ni dai ba ni da kowa, haka na taso. Lokacin da na mallaki hankalina, akwai wani mariƙina sai sanar da ni cewa ba ni da uwa ba ni da uba. Ni tsintacce ne, a gidan yara ya ɗauko ni. Haka na rungume shi a matsayin uba, muka ci gaba da rayuwa. Sai kasance na san duk abin da nake so. Sana'ata ta waƙa kuwa ya riƙa ƙarfafa min gwiwa, yana nuna min cewa duk abin da mutum yake so idan har ya dage a kai sannan ya sadaukar da lokacin shi, don Allah ya zai nasara a kai. Ta sanadiyar haka na zama shahararren mawaƙi a ƙasar nan.
Na duba cikin dash box ɗinku ina neman album ɗin Majid, so ban samu ba.
Ayya, wallahi kai haƙuri, yanzu nan wani customer ya fita da last copy ɗin.
So yaushe kake ganin zan samu nawa?
Dai zan iya kan ƙoƙari na in ga zuwa gobe haka na sama maka copy naka na ajiye. I promise I do that.
A dala mujallan da ke ɗauke da tarihin Majid na wannan watan. Na duba ban gani ba, ko kuna da shi?
Da akwai shi, ka diba wancan ɓangaren ko.
Okay.
Yadda nake ni kaɗai, ina ganin haka zan koma ga Ubangiji na ni kaɗai. Maganar duniya kuwa na daɗe da barinta a baya, don na gane cewa mutanen duniya ba sa soyayya tsakani da Allah.
A'a, kar ka cire rai daga waraka, domin ko tana wurin Allah. Na yi alkawari zan taimaka maka ta hanyar shigar da haske a cikin rayuwarka. Na sani Allah zai taimaka mu kamar yadda na bar aikina domin in taimaka maka.
Ba na buƙatar miƙewa don in yawata kamar yadda sauran mutane suke yawatawa. Idan har zan miƙe, zan buƙaci haka ne kawai domin in samu cikakkiyar damar bauta wa Ubangiji na.
Allah ma zai baka lafiya. Bari in tashi in gabatar da ayyukan da kake buƙata in tafi.
Bai Allah, da Allah ke ce Azima?
Eh, ni ce.
Okay, na gode.
A'a, malam. Ya za ka tare ni ka tambayi sunana kuma na gaya maka kuma ka wuce ba wani bayani?
A daman ba wani abu ne ba, daman sunan da nake baki ne kuma sai na ga na dace ashe.
To, saura abinci ko?
Yau ba zan ci abinci ba.
Ko me yasa?
Ana cin abinci ne saboda a wadatar da zuciya da kuma jiki, ta yadda jijiyoyin jini za su bunƙasa da aikinsu a jikin ɗan adam.
Ni kuma jikina a wadace yake.
To, kai ko me ka ci haka har ka waye gari cikin ƙoshi? Bayan hannayenka ba su baka damar mu'amala da bakinka ba.
Kowane dare idan na kwanta, nakan bunƙasa tunanina da mafarkin wata yarinya kyakkyawa, ma'abociya fara'a da kuma kirki. Sai dai kash, idan gari ya waye na farka, sai in riƙa jin ina so mu kasance kamar yadda muke a cikin mafarkin.
Menene yake gamsar da jikinka da har kake jin ka kasa cin abinci?
Tsananin so da kuma mu'amalar da muke a mafarki su suke sani in ji na gamsu har na ƙoshi.
Na ji ka ce kana buƙatar ka kasance da ita a zahiri. To kaga kenan ashe jikinka yana buƙatar wata gamsuwa makamanciyar wadda kake samu a cikin mafarki.
Eh, ina buƙata. Duk da dai na san cewa ba zan samu ba sai a mafarki kawai.
Mafarkinka mai yiwuwa ne. Matsawar za ka aminta da wacce ba ita kake gani a cikin mafarkinka ba.
Zan so hakan muddin Azima za ta riƙa bayan da cikakkiyar kulawa. Kin san wani abu? Da yanayin fuskar ki take zuwa idan ta tashi zuwa min a mafarki.